Ina mamaki kajin nan da birjik a tsakar gidan nan, amma mutum na saura ƙwaya ɗaya.
Kai ka sa aka cinye su.
Ne lokacin fa da bana firamare inda ta fawa Ɓalewa. Allah ya ji rai. Kakarsa ta bani kazan nan ƙwaya ɗaya. Albarka ta mutane ta abubuwan da na kasa gidana. Sai da suka kusan 800 da yau ta haihu, gobe ta haihu, jibi ta kullum kwa take tana haifa kanta a lokacin.
To ka san amarya, ina amaryan nan a gasa ka ci ai farfesu ka cinye, duk laifinka ne. Kai ka ce a ci.
Kuma kin yi gaskiya, sai dai kullum ci nake bana ƙiba. Ki ko gashi. Sai hawa kike, sai hawa kike.
Shi yasa na ganka kaman kere ko, amma ka fi kowa ci a cikin gidan.
Ai amarya ce ko da yaushe a bar so ce.
To ba damuwa, gogo ta aiko, na son magana da kai, gogo ta aiko. Tana kira na, to baka nan.
Wani irin bana nan? Amma amarya, ke ma dai ai kiran gwaggo kira ne da ya kamata ki tafi cikin gaggawa.
To in Allah kai mu an jima na je.
Wannan wani kiran in an jima. Ai kiran gwaggo kiran ba fa kiran ƙawarki ba ne. Yau inda ƙawarki ce sai ki tsaya sai na baki tambayi umarni na. Sai an bari ki je.
To ba damuwa, ai faɗa ta ita ce.
Kar ki tafi hanya ga kina kallon can kina kallon can. Kwanaki ina can na wuce daidai makabarta na ga wucewar ki daidai shagon wani shago ana yin aluminium a ƙofar shagon. Kin ga wani mawudacin saurayi mai ɗan jiki da kasin ba. Daga kin kalli gurin na kuma ganin irin wannan tamu ce.
Wa zan kalla bayan kai? Ai ba da zan kalla bayan kai, kai ne dan madubi sha kallo.
Allah.
Allah.
Allah. To ba kalle kalle ba tsayawa kada dan ale da ta ma ban yadda ki hau mashin ɗin nan A kafa da ki da kafa zaki Kuma ki dinga sauri, kar ki dinga yanga
A kafa zani. Kafa zan je in dawo. Ba damuwa, yanzu nan zan je.
irin samarin nan suna kallon ki akan
To amma zan canza kaya.
Ka san abin da yasa na kira ku? Na yi maka magana aure, ka ce sai ka sauke. To ka sauke, na sake maka magana, ka ce sai ka rubuta. To ka rubuta, kuma baka ce mun komai ba. Wacce ake ciki tukun?
To amma gogo, haka ne yanzu a bari in duba ko?
Ka duba me? Ka duba me? Ai ba shawara nake baka ba, umarni na baka. Dan ba za ka zauna min haka gososo ba ba mata. Ehe. Duk sa'o'inka sun yi aure, sun haihu, ban da kai. Wannan ai abun kunya ne a nan karkarar tamu.
To ai gogo, ni ban san me yasa auren ne kike son wannan auren nan.
Me yasa kake irin wannan ne? To ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan karo aure sai an yi shi.
To shikenan.
To. So kake sai na mutu kai auren? Ban ga jika na ba? Allah kuma zai taimake mu. Yau. Ya ki aure da ne masa magana aure sai idan ka tsalle in fita har ya ce mu ma shi zai iya barin gari. Baya son aure, baya son magana aure. Sai ya fita abokanansa su dinga nuna shi, ni ma suna nuna ni. Ya girma ya wuce misali, daga ni sai shi a cikin gidan nan. Baya son yayi aure da zai samu ya haihu. In ga ƴar jikata ko jikana a cikin gidan nan, ko su kaɗai sun ise ni zama.
To ke ma kya faɗa gogo. Dama ko baki kira ni ba zan zo saboda maganarsa. Gidan suna, gidan biki na daina zuwa saboda tsabar gori, ƙawaye na gori.
Haka ne.
Gidan suna gori. Ya girma bai aure ba. Ko ina ni an dame ni wallahi, na kasa fita ko ina, na daina zuwa ko ina saboda shi.
Shi ko a jikinsa.
Kawai ko wacce kika samu ki aura masa mu huta, ko ma rabu da gori.
Haka ne. Da dai ba mu mace ta gari.
Amin ya Allah.
Ba mu mace ta gari.
Amin wallahi, kowace aka samu a aura masa. Ranar fa ina na je na bashi shawara da gudu ya bi ni zai mun duka.
Eh, ai da kin zo kin ga mun sai ce ki ƙyale shi.
Ai ko dole ne a bashi shawara, ya za a yi da shi.
To, Ubangiji Allah ya juyo da hankalinsa ya yarda da wannan aure.
Amin ya Allah.
In kuma waɗansu abokanai ike da su ne wanda ba su da auren suke zuga shi, To Allah kai mana magani.
To ai cutarsa za su yi, abokinsa ɗayan amininsa ba shi gashi nan da 'ya'yansa shida ba.
To ya zan yi?
Sai shi zai zauna ya tsufa a gari ana ta nuna shi ana nuna mu ma 'yan uwansa.
To ni dai wannan abu Allah za mu gaya wa kuma.
To Allah karfa mana asiri.
Mun yi faɗa, mun yi faɗa, yanzu kuma sai mu kowala ma Allah. Kuma mu ci gaba da gaya wa Allah, Allah ya juyo da hankalinsa, ya karyo da zuciyarsa.
To Allah ya rufa mana dai asiri.
So auren nan. Amin, amin, amin.
Allah ya sa ya yarda, ni ban san me yake damunsa ba. Amma ban sani ba ko bai da lafiya.
Allah masani.
Allah ya rufa asiri.
Allah masani. Ke ma ya kamata ki je ki same shi tunda ɗan uwanki ne. Ko zai yarda ki masa cikin ladabi da biyayya.
To ina
Duk faɗan da zai taso miki da shi, ki ce yaya ka yi haƙuri, ni ba ina ƙin ka ba ne.
To ranar fa na je fa har da bi na.
Nan baki je ba ai.
To ban je ba.
Insha Allah zan
To ba matsala, to ba matsala in Allah ya yarda.
Kin faɗa da wuri. Action.
To ni dai yanzu abin da nake so da ke, ki daure ki je wajensa tunda ɗan uwanki ne. Kin san wani idan bai ji maganar uwarsa ba ma zai ji maganar ɗan uwa.
To ba matsala in Allah da zan je in same shi, in ya yadda wala ba asa, in bai yadda ba shi kenan sai in zo in gaya miki.
To Ubangiji
In Allah ya yarda zan same shi in gaya masa. Ya zan yi.
Allah ya ɗora ki a kansa.
Amin ya Allah.
Allah ya yarda.
Amin.
Allah ya amince, Allah ya lamunce.
Amin ya Allah.
Ni dai buri na in samu auren nan yayi, in ga jikansa, in ga jikana. Saboda ni wannan abin ya dame ni, wannan abin ya dame ni.
Ki yi haƙuri, ya zami masa.
Wannan lamari, wannan lamari Allah kai mana maganin sa, Allah kai mana maganin Yanzu Yanzu zo in mutu ban ga jikana ba, ai ban ji daɗin rayuwa.
Amin ya Allah. Ki kuka, ya zami. To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ya zami. Mun yi mun yi mun yi mun yi yaƙi.
Na rasa yadda zan yi da wannan yaro, in lallabe shi tun ina lallabe sa ya zama to ne masa faɗa.
To ki yi haƙuri.
Wato ɗan Idi.
Malam Haliru.
Ni fa ina cikin damuwa.
Ta me kuma? Tun da dai damuwa ne a sani na, ai ka daɗe a damuwa, to amma nan ban san wace ce ba.
Wallahi goggo ce in gaya ma ta matsa min, ta matsa min. Yanzu haka nan, yanzu haka in muka bar hiran nan, tsoron yadda zan ishe gida nake. Saboda ina jefa kafa ta gida ba ta da wani zance. Face wai kai ɗan nan yaya batun maganar auren nan, ta matsa min akan aure. Ni kuma to Allah na tuwa ni yanzu ni ba fa na son wannan zancen.
Haliru kenan.
Saboda me zaka ji?
Ni kaina da kai wannan magana sai ka taso min da wani abu. Ni fa na gama hasashe, na gama dubawa, na gama kiyas. Dan girman Allah lafiya ka kalau. Baka da lafiya wallahi.
Ya zaka ce ban hannunka? Ka ji alamar zazzaɓi a jikina?
Kai yana gaba kana yamma. Ba wannan rashin lafiyar nake ma magana ba.
Au, can ka bulla?
Ba wai can na bulla ko na ba.
Wallahi ni lafiya ta kalau. Yawwa, wahala ce bana so kawai.
To ko kana da iska.
Iska kuma?
Eh. Kana da iskokai.
In haddace Qur'ani in rubuta shi, ka riƙa kamun iska kaina?
To na irin wanda ta auri mutum take hana shi aure, na sani ko tun kana yaro a samu wata ta ji haddata ka ta yi hadda ta aure ka, amma in ba haka ba gundindin da kai yanzu noma buhu nawa kake noma ka ce aure zo ya zama ma tashin hankali, ka rinka jin kamar an cuce ka. Ka gani nan da ka gani tun ban kai haka ba aka yo aka wani dina kuma me na ragu da shi.
Ah, ban gane me ka ragu ba. Ai ni na fi kowa sanin me ka ragu da shi. Yanzu lokacin da muka je Larabar Abasawa haka kake? Ai kaga lokacin da baka da aure.
Canjin
To yanzu ka zo tun kana haka duba ga 'ya'ya wajen shida.
Canjin ƙasa ne. Ka san aka canjin ƙasa wasu gajeru suka saki sai dogaye suka karɓa, musamman ma a ce dogon iya da ƙaramin magana. Kai dole za ka tarar da irin.
To duk ƙaramar maganar sa sai ta shafe ka?
Mu ba A ina ba.
Kai ta shi kake? To inda mu muka fi ku kenan. Mu da yake Allah muka kama kuma shi muke gayawa. To shi yasa kaga komai muke yin shi a tsari.
Saboda na gaya ma gaskiya ni zaka ce rumbu na riƙe.
A?
A to ya kai to ya zaka ce mun kai Allah ni rumbu na riƙe?
To gashi kana maganar gajere, kana maganar dogo. To me ya ka a batun maganar shi a nan aure, me ya ka maganar canjin ƙasa? Au kuɗi?
Bangaren canji.
Ah, yanzu na gano ka kuma.
A to tunda da ya ka san ba ƙasar da aka taɓa ruwan kuɗi.
To duba, yana daga cikin abin da yasa kaga shi kansa auren ina tsoron yin shi.
A'a.
Allah yanzu a wannan tafiyar sai ka yi auren a biyo ka har gida a ce za a ƙwace matar ba ta da duti.
Kwasan duti.
Eh. A.
To mu dai namu Allah ya sa mun musu takarda.
Wa.
Alƙura ko yaya ka gani ras.
Wallahi dan dai tsofi ne. Yanzu amma ko yanzu ne irin wannan arzikin na kai mota sai an tambaye ka dutinta. Yanzu ka ce za ka sake auren mana gani kana kawo dalleliya.
Sai ka ji an ce sai ka fito da
Ba sallama ba komai. Ana ce fito da takardunta.
Za a daga ma hankali.
Amma daga maka. To shi yasa akan me ina zaman zamana kawai tsohuwa ta matsa min ya aure.
A ni fa tai mun daidai. Maganar aure ba gudu ba ja da baya, mun yi tsalle mun yi tsayuwar gwaman jaki. Kuma in Allah ya da sai ya tabbata ko kana so ko baka so, ko kana kuka ko kana dariya ko kana farin ciki, ko iskokanka su tashi ko kar su tashi, ko ma me za ka yi.
To ina ga Ina dan Idi?
Gani Halaru.
To zan muku likimo. Kowa zai gane kuransa na rantse da Allah.
Likimo kukan jaka.
Wallahi tallahi.
Likimo kukan jaka.
Za ka daina gani na. Ni za ka daina gani na. In dai za ka riƙa min irin wannan zancen. Za ka daina gani na.
A ba a yi haka ba.
A?
A yi haka ba ma yi addu'a. Ba a yi haka ba.
Yaya, ya kamata ka duba maganan nan da Gwaggo ta faɗa akan magana aurenka. Kai in ba za ka nema ba, ni in nema ma a cikin ƙawayena.
A? Ke ma kin gaji da zamana a gidan nan ne ko koya aka yi?
To ka fi so ta nema ma duk wacce take so? Ai gwara ni in nema maka, kuma ka a cikin sa ai duk ka san ƙawayen nawa. Wanda in nema ma guda ɗaya dai ka aura.
Ke?
Fi sabilillah kullum tana ma magana kana ki yaya.
To magana ke lokacin da za miki aure matsa miki aka yi? Ni ba za a bari in gama duba abubuwan da ya kamata in dudduba ba?
Gaskiya dai a cikin ƙawayena zan nemi guda ɗaya in baka. Har ga Allah.
To in ma kin yi kin yi a banza.
Kai baka san ka girma ba?
Girma?
So kake ka tsufa haka?
Girma?
Eh.
To ai ke nake jira ki gaya min girman da na yi. Sai ki ce min na ɗauka za na ɗauka za sai in gane na girma.
A'a to ko ni aka kalla ai an san ka girma ni tun yaushe. Ha ba yaya. Wallahi a ƙawayena zan nema ma guda ɗaya.
Duk wacce kika nema min za ta ɗauke ki mutuniyar banza.
Ba ni mutumiyar banza, ai aure ne.
Wallahi to ai ba zan ba. Idan ita gwaggon tana min abu ina ɗauke kai ke min zaki. Kina min wallahi sai in mamaki mutum. Wallahi sai in maki mutum. A? Irin wannan auren ne a zo a matsa ma a ce ka yi aure, a matsa ma ka zo ka yi aure. Kana yi shikenan kawai a zo a tara ma mutane a gaba. Rigar da zaka ɗinka ma tana ma wahala, kana ta yara. Ka dawo masallaci da asuba kana so kwanta ka huta, yaro zai yi ta tsalle akan ruwan cikinka. Da ana ka sakewa. Duk ba muna jin abin da magidantan suke faɗa ba. To ba wani aure da zan, bacci na zan yi tai sai 12 rana zan tashi.
Ya da nan, kai da ni. Kai da wanke takalman nan. Eh ni zan fita nemo na ci. Sannan ni kuma ni zan zo dinga. Ah, ga ina ta faɗa akan yaron nan Habibu.
Ko ai sai haƙuri.
Kin dawo ba ta ce mun komai ba.
Wallahi na dawo gwaggo, daman abin da ya sa ta kira ni akan magana yayan
To, Haliru? Allah.
Ya ce akan magana aurensa. Ban san me ya tsare mata ba. Shi ya ƙi aure, ita kuma ta ƙi haƙura sai ya yi.
Har yanzu magana tana nan?
Tana nan.
Haliru ko aljanu ne.
To wa ya sani.
Kuma abin da na kasa fahimta zancen nan ya yaɗa garin nan.
Ko?
Ya yaɗu na ji labarin nan ba ɗan kaɗan.
Ikon Allah.
To ku kuma ku daddage ku sanya za ku yi abin ya gagare ku.
To ya za mu yi masa? An bi shi, an bi shi ya ƙi yadda, ya kake so a yi mishi?
To rayuwa ce hakan bayan da ba ta kasance.
Haka ne.
Amma magana ta Allah ta Annabi. Haliru in ba ku ƙoƙari kun shigar da shi daga ciki ba a kowane lokaci za a iya samun akasi ko matsaloli.
To, kamar na me fa?
A abin sirri ne. Kin san ba komai ake faɗa ba saboda tsaro. Kin gane ya?
Na gane, Allah ya rufa mana asiri.
Kuma abin da nake so ya kamata a zauna a karatun tani.
Mhm.
Ita gona idan aka shuka ta girma ta girma ta yi tsiro ta tsiro in ba a cire ba riga da kanta kuma tana Canza al'amari.
To yanzu mai gida ya za a yi?
Ko bincika ko a cikin dai ƙawaye ko dangi, tunda a cikin dangi akwai wanda ba su shiga daga ciki ba kuma ba mani. Ko wata gararin mace ku neman ku haɗa ta da shi.
To wa kenan?
Ga su nan iri-iri a gari. Wanda Allah Allah ake.
To ai sai
Na nan gangaren ku in kun gifta daidai kamfanin yaran nan Nura kamfanin akwai wasu ƴan mata da zawarori ko kuma wanda budurwoyin ne amma ba labari.
To wa kenan?
Yarinyar nan ga Salma, ga Indo, ga Baraka.
To sai dai to a kira ɗaya daga ciki a nema masa a yi tambaye ta in ji ya za a yi.
Ina gidan mai tabarmi, mai tabarma, akwai ta ɗurin buhu a gidan.
Ehe. Ehe.
Ko ita ce ku je ku yi magana. Daura masa.
To ai dole sai dai an nemo ta an ji ta bakinta ko? Kuma ka san yaya halar taurin kai ne da shi baya jin magana, an yi an yi ko ce baya so.
Ko naman guza ne shi ya ga mana sauran. Sun ya ɗauki kulla masa ita. Ya zauna.
To shikenan zan kira ta in tambaye ta, Allah ya jishe mu alkhairi.
Abin da baka saba yi ba tsoronsa kake.
Haka ne.
Amma kuna mai da an yi 1-0 sai gidan da mutu 0.
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Gani zan fita.
Ba za ka fita ba. Maganar da ne maka ran nan ta aure, wacce ake ciki? Me ka shawarta?
Wallahi gwaggwani na ɗauka ma kin haƙura da wannan magana.
Yaya zan haƙura? Ina neman ka haifi ɗa in gani kafin in mutu.
Ai gwaggo, wannan magana gwaggo ni ina ganin da mun ɗan jinkirta tukuna saboda matan ne irin na wannan zamanin gwaggo, matan nan ba fa irin ku ba ne ba. Yara ne zaki gansu a waje ga su gwanin ban sha'awa, amma auro su ka kawo gida sai ki ga kuma wasu abubuwa sai dai haƙuri kawai.
Addu'a za a yi, Allah i baka mace ta gari. Ba wai ka sa wani abu a ranka ba. Zan taya ka addu'a Allah i baka mace ta gari. Nan da sati 2. Nan da sati 2 na maimaita maka sati 2, kwana 14 ke.
Sati? Gwaggo, ina laifin ma shekara guda.
Shekara, to ashe ma ba za a yi ba kenan. Sati 2 duk abin da ake ciki kai min bayani.
To amma gwaggo sati 2 wallahi gwaggo ko akuya ce yanzu aka ba kuɗi aka ce je ka siyo ta a sati 2. In ba harkar ka bace ba sai ka je ka siyo gaibu.
In Allah da zaka samu addu'ar iyaye fa. Addu'ar iyaye fa nan da nan take kamawa.
Amma dai gwaggo da dai zai yi to a bar shi wata 7.
Ban yadda ba. Sati 2n nan da nace sati 2n nan za a yi. Ka nemo ta duk inda take. Ba za ka dinga fita gososo ka dawo mun gososo ba. A karkarar nan ana yi da ni. Ka ji dai abin da na gaya maka. Na fa gaya maka ko abokanan da kake bi su suke ziga ka tunda su sun kasa. Kai ai baka kasa ba, mun roki Allah zai hore kuma ya hore.
Dama na kira ki ne Indo akan maganar yayana Hallo. Kin ga dai gidanmu da gidanku maƙwabta ne. In za ki iya tuna daɗin ke ma iri ɗaya ake mana. Kuma duk a gabanmu aka haife ku. Shi ne muke so akan magana yana Halliru Gwaggo ta ce in kira ki in ji ta bakin ki. A haɗa zumunta mana.
Tabɗijan. Wane yayan naki tukun?
Halliru da kika sani, ina da wani wanda ya fi shi ne?
To ke dan Allah dan Annabi ki dube ni ki dube shi. Na yi kala da Halliru ne? Mutumin da ya je gama barbaɗarsa da gantalinsa a titi, ki ɗauko shi ki haɗa ni da shi. To ya zan yi da 'ya'yansu da gashin? Ɗan gidan mai gari suna yake, ɗan gidan sarkin noma suna yake, ɗan gidan Sarkin Fawa suna yake, sannan ɗan gidan dagaci a can birni ya ce zo zai a ran. Sannan in zo in ƙare a wannan wai yayan ki ba ma yake da suna?
Karatu ya yi, ya sauke, ya karanci, ya rubuce, me ya rage miki kuma? Kika samu makaranci kamar sa aikin ji daɗi.
To da ke da wanda kuka tsara maganar gwaggon ki je ki gaya mata ki ce ni na ce mata. Ina ma laifin ku ce ku zaɓo tsofi ko ku zawarawa a garin nan ga su nan birjik suna yawo. Sai ni Za ki zo ki duba ki ce wani waya Halluru. Tab ɗin.
Abin har da rashin kunya 'yan nan. Saboda na ce ki auri yayana Halluru?
To ai ba rashin kunya ba ce, gaskiya na faɗa miki. Ina ni ina wani Halluru. Ke baki ga dan ke an aura miki wannan mijin naki shikenan.
Yanzu ta kai har za ka ci gaba da sake biyo ni kuma ka zo ɗaki na amma ka riƙa nema ka gaya min magana. Na gaya maka ni fa ba sabga auren nan, wallahi tallahi ni ba san zancen ta nake ba.
Ai ba faɗar magana ba ne. Abu ne kai da kanka ka same ni ka ce mun a'a ga abin da aka zo maka da shi. Kuma kamata in ni a matsayina na abokinka in gaya maka me i dace ka yi.
To ni da gaskiya bismillahi kawai gane kawai ni fa matsa min aka yi hakura nan saboda ka gane ni dai in na je wajen yarinyar nan ban ma san me zan ce mata ba. Ban san ma me zan ce mata ba.
To shawarar nan da ka ɗauko ita ce ka fara zuwa zance tilas a gida a takaita ma a tsayar da komai a zuba ma ido tunda an san kana da budurwa.
Oh, kana nufin idan aka ga ina zuwa to an san ina da niyya za a ƙyale ni ko da bai zama.
Yi sai su ƙyale ka ko ba yi za ka yi ban dai kana zuwa shi kenan.
To me inda misali zuwan farko me ake cewa?
Abu mai sauƙi.
To.
Ai yanzu kana ji idan ka je wajen mace ai yaro za ka aika ta fito ko?
Na'am. Eh, na san dai duk inda ka je kai kake cewa assalamu alaikum.
To wannan yaro za ka tura idan ta fito ta za ta yi ma sallama ta zo salamu alaikum ka amsa amma alaiki salam.
To sai in ce amin. Na'am.
Kaga ka ɗora wannan sai ka kuma biyo ta da to wato na san zaki mamakin gani na to dai ganin na ba shine abin mamaki ba illa abin da na zo da shi.
Eh. Na'am.
Wato ran nan na ga kin ɗan gifta ta wajen unguwarmu sai na ga ba mutunci ba ne in tare ki a hanya. Ai kai malami ne ta sani.
Eh.
Shi yasa na biyo ki har gida saboda mutuncin ya mace to gidansu. Ka ɗauko irin wannan ka san ita mace da siyasa.
A siyasa kuma?
Eh?
A to ka ce ma duk abin ma aikin banza ne. Yau kawai da na je sai idan sai in gaya musu da na ci in Allah so yarda ni zan gyara musu layinsu.
Ban gane ka ci zaɓe ba.
A kace kace siyasa.
Ana ma magana aure. A'a, shi yanzu ɗan siyasa in ya zo ba jama'a ake tara zance a yadda da shi ba?
Eh, ya faɗi ƙarya ya faɗi gaskiya.
To yawa to shine kai in ka je sai kai amfani da wannan kai ka faɗi ƙaryar sai ka faɗi gaskiyar sai kuma a yadda da kai.
To ai in dai ka ce mun ɗan siyasa kawai dai kana nuna mun cewar da na je na yi zance in na samu abin da samu kar a ƙara gani na a ƙofar gida.
Yawa ka inna lillahi ilaihi ba haka in yake so kaga idan ka je ka same ta ka ɗora mata zance ta yadda da kai to sai a samu.
Na. Eh. To yanzu na gane zancen naka.
Eh, a samu a kukuta
Wai kai ɗan yi wai yanzu wai Larai da Allah aka kata.
a shiga daga ciki. Ta kai dai bari. Ta ai ni da ka gani nan ni fa da tunda Allah ya haliccan a haka sai na gane akwai abin da Allah yake nufi da ni. Ga mu ne sai farin jini kaga na samu mace na sata a gaba ina mata zance.
Ai ni ka san abin da bana manta da shi.
He ina jin ka.
Duk garin nan ba yan soyayyar rake ba. Haka ke ɗauko yarinyar nan da gafshe ɗan rake a hannunka ita ma da rake a hannunta.
Wannan tana da mashashara. Mashashara ce take damunta kuma sai likitan ta duba ta.
Shi ne take shan rake? To kaga ina yan mata haka da za ga da samari suna yawo a kwararo.
Yakwa da kaga irin wannan sauri kar ka bari ta wuce ka dafe.
Kamar ya?
Yanzu za ka iya ganin mace za ta wuce sai ka ga baka san gidansu ba, baka san ta ba, baka san daga ina take ba, kana zuwa lafta sallama ka ɗora bayani a gurinta.
A ina?
Kana
To ai zance bi ka ce dafe ka ce lafta sallama.
misali yanzu duk abin da ka zo ma ka riƙe ba naka ba ne ba, to idan ka je kai mata maganganu ta yadda da kai ba ta zama taka ba?
Eh, naka ne gaskiya ne. Ta zama shi a
A to na da hikima fa.
mu ka san kawai karatu muka sa a gaba.
Allah sarki,
Eh, duk irin wannan shashancin mu ba sanin sa muka yi ba.
Allah sarki.
Ƙara ma ku da yake kun yawon duniya.
Eh, ni da ke kaga na je tafa, na je marin biki, na je ka.
Ka kai na taɓa ka da alheri. Na ci kuɗin tsohon ku akan addu'a Allah ya da kai.
Allah.
Ina nan Allah ce na ce har rubutu na sa aka riƙa ana yafa a bangon gidanku wai ko za a zuƙo ka. Kai
To ko za ka raba biyu yanzu ka bar rabi kuɗin.
a duk wasa nake ma.
A mai sunan baba. Ni kin san yanzu gaba ɗaya hankali na ya kan ɗan uwanki. Hallu. Za ki ga yanzu gurin aiki ma na fita kullum ana cewa a zo a gyara min takalmi ina. Halluru baya aiki, Halluru ya daina aiki. Ni ma na san me yake damu na aka yi.
Yanzu ba kai ka ja mun ba ka sa na kira wannan yarinyar Indo.
Yau ko kin ma tuna mu Allah ya miki albarka. Ta zo?
Ta zo mana.
Ya aka yi?
Rashin kunya ka kama mun. Kai ma da na sa da kai shin kin su zage ka ba dan ta san halina ba da zagin ka za ta yi. Ka san to ba zan ƙyale ta ba in ta zage ka.
Ni lamarin ku yana bani mamaki mata. Ke dan zaki mata dabaru irin naki na mace akan ya za a bullo al'amarin nan.
Ta ce ɗan mai gari yana son ta. Ɗan sarkin noma yana son ta. Ɗan sarkin fawa yana son ta. Ka hada wani wai ɗan dagaci a binni. Yarinya ta zama kwaɗayayya ta ji binni ina za ta aure shi.
To ƙarewar ƙarya dai an ce eh halaka ce. Kuma ni abin da na tafi na baki da shi, ki mata magiya da ke sisina da wane ne ki ɗauko hankalinta. Kada ki nuna mata halin wannan bawan Allah.
Ya mai gida ba abin da ban gaya mata ba har cewa ne ƴan uwanmu ne.
Ita?
Ba bayanin da ban zauna na mata ba duk bata ji ba. Ta zauna har tana cewa kalle ni waye waye kai ka ga rashin kunya kunyan nan.
Ta san halin waye ne?
Na gaya mata makarancin Alƙur'ani ne.
La! Eh?
Na gaya mata makarancin Alƙur'ani ne.
Mai sunan baba. Matan yanzu ba sa buƙatar wannan ɓangaren.
Kai mai gida da Allah me kake so ta ce mata?
Ya ki sani. Ke ma da in ji auro ki ba zuwa ne in ce a wani hadisi kuka tsaya. Ko na ce zan biya miki adadi da kawai. Eh?
Baka gaya mana ba na ga karatun sallan ma.
Ni da na je gidanku, da na je gidanku neman auren ki.
Sai in faɗa.
Farko ina zuwa sauran gidanku sai dai in ce, "Sweetie!" Ba haka nake miki ba?
Tun yaushe aka manta wannan ɗan gurasan da ka kawo ma ka tana hana ni kai?
To albishirin ni da kin sani kin biyo masa hanyoyin ɗaukar hankali. Matan yanzu in ba nuna musu ƙarya ce hanya mai kyau ba.
Ya mai gida a daina dogon jawabi ya batun kuɗin cefane ne na ji shiru.
Ina wannan bayanin kina wannan bayanin ina ta rayuwar wani kina wannan.
Kai in aka ce maka kuɗin cefane sai ka hau faɗa ka hau tashin hankali ya za ka yi ka rinka faɗa.
Dakata. Za ni ga wannan magana. Bari in ƙara magana akan ki.
Ba wani yaya na kawai ka bani kuɗin cefane ɗora girki yara suna ta kuka rana ta fara yi.
To ke kin fi so ya kanki akan ki ba kya san yayin ki rayuwa.
Ba wani kaka fake da wani yaya na kawai ka bani kuɗin cefane ɗora girki.
To ni aka ce kuɗin ki ne sai in ji hankali na kamar ya tashi. Ni gwara ki ce ba na kuɗi in je abba in je ƴan kaba.
Ba ni ƴan kaba to me zan ya ƴan kaba? Ban ɗora yara abinci sun ci sun ƙoshi ba ka ce min tafi ƴan kaba ai na tafi yawo kenan kawai ka bani kuɗin cefane.
Duk kayan to duk kayan miyan duniya suna
To me yasa baka je ka siyo ka kawo ba?
sai ki ce ka je ka siyo mana kayan miya a ƴan kaba.
Ba ni kayan miya ƴan kaba ka ban kuɗin cefane. In ɗora girki.
To ba wannan ba. Yanzu abin da nake so da ke zan baki kuɗin. Idan Allah ya kai mu gobe ko da yamma ko da daddare duk sanda kika samu lokaci. Ko ba na nan ko ina nan ko ina bacci. Koma gidan wannan yarinyar ɗin kina ji idan kin je ki ce mata ai ke abin da kike gaya mata ranar nan wannan da kika ga irin imanin shi ma Allah nan inda kike mata tari ba haka yake ba. Ki ce mata ya fare wurin ba ƴan mata kunya kuma yana da uwar kuɗi ke ka jiro yana da shi a duniya iri iri. Ki ce mata in baka mata ƙarya ba ba ta biyo ka ba. Amma
Magana kuɗin ce mana.
Magana kuɗin cefanen fa duk wannan.
kin yi sauri.
Action.
In baki mata ƙarya in baka mata da kina ce mata ai ma da cin Qur'ani ne ya sauke hadisi a hana da qawaidi ba ta so. Ko ba kanta ita ba ta buƙata.
To yanzu tsaya mai gida magana kuɗin cefane a koma girki dan Allah rana fa ta yi.
Ayyo Allah ganyen nan ba a miya da shi ne shi.
Ba ni miya da ganye dan Allah mai gida ka bar wasa ka ba da kuɗin cefane in ɗora yara abinci.
Nawa ne?
Da nawa kake bayarwa ciniki ake?
Nawa ne? To bari miki kuɗin. Na bar kayana. In kin je zan turo yanzu insha Allah.
A'a gaskiya ban kuɗin cefane wani irin ka bar kayanka. Kawai ka bani kuɗin cefane na san da kuɗi a jikinka. Mai gida fa sai ka mutu fa za a yi wasu kuɗaɗen.
Ni na sani. Kai abin da nake so da ke bari miki magana ta ƙarshe. Kuɗin ce fa zan yi. Idan Allah ya kai mu gobe da safe. Ina da kin sha kwanar titin nan da ya baro shari'a. Ita daidai zai sha kwanar makabartar gandu. Za ki wani guri. Ko guri ne an buɗe.
Kika fito dai kika tadda mutum, ai ya kamata ki sallama. Wai ke?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Izin ki nawa ne?
Izuna nawa? Ban gane izuna nawa ba. Zuwa kai ƙofar gidanmu ka tambaye ni izuna nawa ko kuma a ka zo ne ƙofar gidanmu kana son kai magana da ni?
Ko da zan magana da ke ko ma me ya kani, ai bai kamata in ɗau abin da ban sani ba.
To ban da abinki zan zo in ɗau abin da ban san yadda yake ba ne? Ya kamata in san izin ki nawa. In kin kare shi kenan, in baki kare ban san ta ina zan dora. Sannan kuma a irin yanayi in yazo irin wannan yanayin sanyin kamar sono kike yin wanka, duk ya kamata a ce na sani. Saboda ni abin da ya kani ba wasa ne ya kani ba, magana ce maganar aure.
Anya ba fa nan ne Islamiyya da aka turo ka ba. Kaga nan ba Islamiyya ba ne ba fa.
To gane ki ne ban ba ko kuwa aka ya ce ba nan ba ne ba.
Kamar ya ganin ne baka yi ba. Dan Allah kai in banda ma kai ma da ƙoƙari da ƙarfin hali irin naka ka kalle ka ka kalle ni sannan ka ce zaka zo ƙofar gidanmu har ka kira ni wai kana yi min wani karatun izifi na nawa waye waye waye.
To kalle kin kalle ni, to me bambancin?
Ba haɗi.
Ai Duk dai ba in nan ba ne mu.
Ina haɗin yake? A'a. Yan nan ne amma ba haɗi.
Idan in kina ganin cewar kin fi ƙarfin dan nan, to sai ki san inda zaki.
Au kai kayi wanka da zaka fito yanzu?
Kin jiki. To shi namiji kullum yana fuska fuskar yanda zai nemo me ma na kina wani maganar wanka, in dai Allah ya sa aka samu kai na safan nan a bari in ka koma da dare kai mana.
Cap. Kai baka yi wanka ba amma kake tambaya ta sau nawa nake wanka.
Ni au zan tambaye ke kina tambaya ta haka za a yi abun?
Na zaci sai abin da kake yi shine zaka dora ni a hanya ne ma ne ko? Ta ya za a yi baka wanka ni zan yi wanka?
To
Ko kuma a zuwa aka yi aka ce maka ni bana wanka ne?
Duk ba wanda ya gaya min wannan, amma ina son in yi bincike ne akan abin da ni zai kwanta min a rai. Zuwa ne mu tattauna da ke yadda za a yi sabgan nan.
Wace sabga?
Dan auren ki mana.
Auren wa?
A da wacce nake tsaye da ita yanzu.
So.
To mu a fahimtar mu irin wannan gardamar shaidar aure zai albarka ke. Saboda haka yanzu ya za a yi?
Aure zai yi albarka. Ka zo kana tambaya ta izifi na nawa. Wane kai ina ga gobe ma sai ka zo ka ce mini wane kaya na kala nawa ne a cikin gidan nan.
To ba haƙƙi na ba ne?
Je ka ba nan kake yi.
A nan ne mana, ya zaki mun haka? Kin ga au. Shi yasa na ce ba na son irin wannan abu. Ba yanzu me ya amfani da wannan abu? Kawai in zo a riƙa mun wulaƙanci.
A'a, ba fa a haka.
To ai ni a duniya ni na tsani ka wulaƙanta ni. Yanzu ya zan je wajen yarinyar nan ta yi min irin wannan cin mutuncin?
A'a, dan Allah ka to ya kuka da ita? In ji ya kuka.
Kai ka gaya mun ka ce in na je na tura yaro in ta fito ta yi sallama in ansa.
Eh.
Haka muka yi.
Ina faɗi wannan.
Ta ce me ya kawo ka? Ina raɓe a ƙofar gidan.
Eh.
Ta fito sai ta gama duddubawa wai sai ta yaka. Kai ne kake sallama? Sai na ce a baiwar Allah ke ba kya sallama?